أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، صلى الله عليه وعلى آله وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi ma Allah maɗaukakin sarki godiya da ya dawo da mu a cikin wannan masallaci na Alfurqan mai albarka, wanda yake a Delit a wannan gari mai albarka, garin Tawa, a wannan rana ta Asabar, dare na Lahadi, wanda ya daidai da 22 da watan 8, shekara ta 1445, wanda ya muwafaka da 2 da watan 3, shekara ta 2023. Wannan, kamar yadda aka sani, majalisi ne wanda muke gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma a kowane mako. Amma makon da ya gabata mun ambaci cewa wannan satin za mu gabatar da muhadara domin mu tunatar da junanmu ababe waɗanda suke da alaƙa da ilimi, waɗanda za su amfane mu a duniya da lahira. Har muka ce za mu saya manzuma ta Imamu Nasir Sa'di alaihi rahmatullah fil akhlaq wal aqida, mu gabatar da ita, wadda take da baituka akalla kusan baituka 70 ke gare ta, wanda kuma ƴan uwa waɗansu sun same ta. Wannan manzuma ta Imamu Nasir Sa'di wadda muka ce za mu gabatar a yau, a jiya da dare ɗaya daga cikin manyan malamanmu wanda ake ce ma Abul Ma'ali Az-Zahiri ya rubuta wannan baituka guda 40, wanda ya samu su Arba'unar Ramdaniya, wanda suke bayani game da tattalin shirin watan Ramadan da kuma yadda ya kamata a ce mutum ya yi a cikin watan Ramadan, da ababen da ake so mutum ya kiyaye, da sauran abubuwan da za mu gani. Muka ga yiwuwar cewa wannan manzuma ta Imam Nasir Sa'di mu jinkirtar da ita, tana yiwuwa har zuwa bayan azumi insha Allah, ko kuma cikin azumi, da yake 'yan majalisin mu sun karance ta, mun yi ta tare da su, suna da audio wanda za su iya tura ma 'yan uwa don su amfani da ita. Amma ita ma kofin ta gaya kenan, wanda yake so sai a basa ko kuma ya zo ya ɗauka. Wannan manzuma da muka sa a yau ita ce manzuma da ake ce ma al-arba'unar ramdaniya. Abinda yasa ni ga soyuwar a sa ta, saboda watan azumi yana gabato mu, to ya kamata a ce mun san ababe masu ɗimbin yawa wanda za mu samu fa'ida ƙwarai a cikin watan Ramadan. Abinda Allah yake cewa, ka tunatar da su saboda tunatarwa tana ambatan masu imani, fazakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Allah ya ce ka tunatar saboda tunatarwa tana amfanin masu imani. Ba da duk abin da za a gai ba a san shi ba, sai dai ƙara tunatar da junanmu ne da muhimmantu akan waɗannan ababen da za mu ji. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kowa da yake riƙe da manzuma ya ga yadda malam ya fara, kamar yadda shine tabi'a daga cikin ta malamai, suna farawa da suna Allah akan duk abin da za su fara na littafi ko kuma na abin da yake da alaka da addini. A waɗanda ba su samu nusha ba, insha Allah yanzu za a kawo nusha kenan, su ɗan yi haƙuri kaɗan. Amma akwai guda ga hannuna wanda sai wani ya zo ya amsa haka. Malam yake cewa manzumata Abul Ma'ali Az-Zahiri. Abul Ma'ali Az-Zahiri yana ɗaya daga cikin mawaƙa waɗanda suke waƙe irin na Larabci, kuma yana cikin malamai. Malami ne kuma yana waƙe wanda yake da alaƙa da Larabci, waƙe na ilimi, shi sa kake ji ana cewa manzuma. Idan ka ji an ce manzuma, to tana da alaƙa ne da ilimi. Akwai wani ilimi ana yin manzumomi. Me yasa suke yi? Kamar yadda mai Misbahu Salik yake cewa, saboda abun ya zamanto sauƙi ga duk wanda zai haddacewa. Duk wanda kaga yayi manzuma, abun da yake nihi kai ɗalibin ilimi ka haddace. Alƙur'ani akwai abun da ake ce ma ulumul Qur'an, ya za a yi ka san duk wani yare da yadda ake fassara da yadda ake kaza na Alƙur'ani, to shi ma sai aka maka irin manzumomin da kake sanin ƙira'a cikin Alƙur'ani, musamman irin su Shatibiya. Ilimin hadisi ma sai aka yi abun da ake cewa mustalahul hadis, ko akwai alfiya ta Imam Suyuti da sauran alfiya ta Imam al-Iraqi da sauran littattafai wanda aka yi su a waƙe. Haka usulul fiqh shi ma akwai nasa alfiya ta Muhammadu Gwandu da kuma littafin Imam al-Haramain da sauran ilimomi irin su ilimin nahwu, kana ga akwai littafin alfiya na Ibn Malik akan nahwu da sauran ababe haka irin su.
me ake cewa mulhatul i'rab da sauran ababe. Wannan idan ka ji manzuma, to wani abu ne na ilimi za a waƙe. Me yasa za a waƙe sa? Saboda ya zamanto sauƙi wurin hadda ga ɗalibin ilimi. Idan ɗalibin ilimi yana son ya haddace abin da yake manzuma na, to akwai sauƙi ya haddace. Amma idan an ce abu a zube yake alal nathar, to wannan kuma gaskiya akwai waya mutum ya haddace. Amma idan yana baituka, to nan bai da waya a wurin hadda. Mala ya ce bismillahir rahmanir rahim. Al arba'unar ramdaniyya. Alhamdulillahi wa ba'da. وبعد، هذه أرجوزة أربعينية في الاستقبال المسلم شهر رمضان وما يجب عليه فيه، والله تعالى المعين. Mala ya ce godiya ta tabbata da Allah. Bayan haka, wannan arjuza shine abinda aka yi sa a waƙe sannan kuma takaitacce, amma fa ma'anoninsa masu ɗimbin yawa ne. Kamar yadda ka san alnasar sai a ce mukhtasar, da kaji abu an ce mukhtasar, to abu ne takaitacce mai amma ma'anoninsa masu yawa ne idan za a fassara sa. To shine arjuza, abinda za a yi shi waƙe kaɗan amma kuma ma'anoni masu yawa za a fiddawa, ko littafai ma masu yawa za a fidda cikin wannan abun. Mala ya ce kuma yayi ta na akan fuskanto watan Ramadan. Ya mutum musulmi zai fuskanci watan Ramadan, abu na farko kenan. Sannan abu na biyu, wa ma yajibu alaihi fihi, me ya dace mutum musulmi yayi a cikin watan Ramadan. Waɗannan su ne ababe guda biyu wanda za mu tattauna a kansu a cikin wannan manzuma. Ya musulmi zai nufaci, zai tarbi watan Ramadan, sannan kuma me ya dace a cikin wannan wata na Ramadan. Mala yake cewa ya man yuridul khaira wal ujura wa yabtagi an yatmisa daijura, idza ata shahru siyami muqbila, hayyi lahu muhabbiran mustaqbila, ud'ul ilaha an takuna mudrika shahra siyami ta'iban mustadrika, wada'u bi nuhji sa'i lil ibada wal khairi wat tuqa waliz zahada, haqiq akhi maqasid as-siyami ma'rifatan bil ilmi lid dawami, وحصل العلم الذي قد أوجب رب العباد والذي قد ندب من واجب العلم من الأحكام ضرورة في الفقه للصيام، ولتعرف المسنون عن خير الورى لكي تكون آبدا مستبصرا، وقد زناد همة العقول بالفضل للشهر من المنقول، فالتئن بفضل هذا الفضل لتعبد الله بأزم الفحل، ولتأتني بنص والآثار وما أتى من الباب من أخبار، وتالي المروي عن أخبار مما يصير الأزم كالكبار. نصيحتي لطائف المعارف فكن به مختفيا كالعارف، وأزم على التجريد والإنابة بتوبة تهدي إلى الإصابة، فتب بمحض القلب للتواب يفتح لك الموصود من أبواب، وإن تكن يداك في المظالم مغلولة فكف قيد الظالم، وأرجع الحقوق والأعلاق حتى يكون وصلك الخلاق، ورصد النفس على استبار مكاره النفوس باعتبار، وكن أخي على القرآن مقبلا ودع له برنامجا مستقبلا، فدع أخي بسنة التدريج شيئا فشيئا دون ما تحريج، وحرص على الدوام بالقليل فإنها من سنة الخليل، وحرص على التدبر المعاني كي تفهم القول من الرحمن، واستصحب التفسير باختصار من غير إغراق لدى الآثار، كجمل التفسير لابن السعدي لأنه لب المعاني يهدي. فصل. ولتأتني بفقه أولى الأولى كي لا تكون آسبا في الجلة، مثل الذي يهتم بالمسنون والفرد قد ألقاه دون الهون، فعزم الفرد وقدم شأنه وأعرف له مقامه وكنهه، ولتجتنب ما يفسد الصيام وكل ما قد يوجب الملامة، ككثرة الكلام دون غاية والسعي دون مقصد النهاية، ولتجتنب في خلطة الأنام ككثرتها من غير ما زمام، واحرص على مجالس الأخيار والعلم والصدق من الأبرار، وافصل أخي عن قادة العبادة كي لا ترى الصيام مثل العادة، واحرص على الدعاء بالأسحار كذلك الدعاء في الإفطار، تهر أيضا أن تكون دائيا مزنة استجابة التهرية، ودو أخي بصالح الدعاء لكم ولي وكل ذي ابتلاء، واستقبل الشهر الكريم فارحا وإن تكن على البلاء قارحا، Fa inna zi mawasimun habbat biha riyahu fadl rahmatan min rabbiha. Wa hazar akhi min zallati al-ijabi bin nafsi aw bil fi'li fi zalbabi hatta tasira sayrata al-mudallali tamshi ruwaidan wa tajib al-awwali. Wallahu rabbi yasalu al-ikhlas al-fadl wat tawfiq wal khalasa. Wannan su ne ababen da malam ya ambata. Malam ya ce bismillahir rahmanir rahim. Ya may yuridul khaira wal ujura wa yabtagi an yatmisa daijura. Ya kai wanda yake son alkhairi wal ujura da lada maɗuɗuwa, wa yabtagi kuma yake kwaɗan an yatmisa daijura, ya samu wannan daren mai albarka. Wani dare kenan? Lailatul Qadari. To kaji malam ya ce ina kai wanda kake son alkhairi, ina kai wanda kake son maɗuɗuwan lada, sannan kake fata kake sa ran ka samu daren nan mai albarka. Ya za ka yi? Kaga magana guda biyu. Abin da ya buɗe a kansa cewa ya za ka tarbi Ramadan, sannan me za ka yi a cikin Ramadan. Wanda ke son alkhairi mai yawa da maɗuɗuwan lada, abu na farko kan dan Ramadan ya zo me za ka yi? Sannan kuma kana kwaɗan ka samu wannan daren mai albarka, daren Lailatul Qadr ko? To ya za ka yi shi ma? Malam ya ce iza ata shahru siyami muqbilan, idan ka ga watan Ramadan ya fuskanto ka, gashi nan ya tafo, saura sati ɗaya, saura kwana nawa, hayyi lahu muhaddiran mustaqbila, ka yi masa tattalin ababe na nagarta saboda ka fuskance sa a cikin tsarki kenan. Idan kana son watan Ramadan gashi ya fuskanto ka, ka samu salahiya, to ka yi masa tanadin ababe wanda suke na musamman masu kyau, sannan kuma ka fuskance sa fuskanta ta musamman. Malam ya share maka fage akan ya za ka yi akan gashi nan ya fuskanto, sannan kuma menene tanadin da ya kamata ka yi domin ka fuskanci wannan wata ya zo maka lahiya. Abu na farko malam ya ce ud'ul ilaha an takuna mudrikan shahra siyami ta'iban musadrika. Ud'ul ilah, malam ya ce ka roki Allah ay yakuna an takuna mudrika shahra siyami, dan ka rizki watan Ramadan ta'iban kuma kana mai tuba, mustadrikan kanan watan azumi ya iske ka kana mai tuba, ya iske ka mustadrikan ta'iban, ya riske ka kana mai tuba. Wannan shine abu na farko da ya kamata ka yi. Abu na farko malam ya ce ka kasance kana yin addu'a. Haka salaf suke yi, suna addu'a, Allahumma balligh lana Ramadan, Allah ka gwada muna watan Ramadan, Allah ka kai mu watan Ramadan. Haka salaf suke yi, saboda watan azumi mai falala ne. Watan azumi abu ne ɗai a shekara, watan azumi ke da kwai falalar da babu wata rana wadda ke cikinsa wadda za a samu a shekara in ba nan ba, ita ce daren Lailatul Qadar da sauran ababen da za mu gani. Kenan abu na farko shine yin addu'a, ka yi addu'a Allah ya kai ka Ramadan lahiya. Bayan ka yi wannan addu'a, sannan kuma ka tuba, tuba na ƙwarai idan kana son Ramadan ya same ka cikin tsarki. Idan kana son Ramadan ya same ka cikin tsarki, to malam ya ce ka zamanto ka tuba ga Allah. Sannan tuba wajibi ne akan duk abin da mutum yake aikatawa ya tuba ya bari. Wannan ko ba ma fuskantowar Ramadan ba, tuba akan zunubin da mutum yake aikata wannan wajibi ne la shak. Allah Maɗaukakin sarki yana kiran mutane a wurare daban-daban yana cewa wa tubu ilallahi jami'an, ku tuba ga Allah gaba ɗayan ku. Ashe tuba wajibi ne ga bawa ya tuba ya bar abin da yake aikatawa. Sannan wannan sharuɗan tuba su ne ake karanta a kowane lokaci cikin ahadar kowace shuruɗu tauba annadamu ala ma fata wa niyyatu alla ya'uda ila zambin fi ma baqiya alaihi min umrihi wa an yatruka al-ma'siya, sannan kuma wa raddul mazalim. Mutun ya tuba ya sa niyyar ba zai koma ba, abinda ma yake ciki ya bari, sannan ya maida ma waɗanda ya zalunta zaluncin su. Waɗannan sharuɗan tuba idan sun kammala sharuɗa guda huɗu, to lalle shine ake kira da tuba na ƙwarai, wanda Allah yake cewa tubu ilallahi tawbatan nasuha. Sannan kuma gakka dage akan wannan abun da ka tuba akai, ka dawo ka ci gaba da aikata wannan banna, to wannan bai dace ba.
Sannan kuma gakka zamanto mai tuba a Ramadan kaɗai, a Ramadan na kaɗai zaka tuba ka bari, amma da Ramadan ya wuce to lalle zaka dawo akan ababen da kake yi wanda ba su da kyawu. Allahn Ramadan shine Allahn kowane wata, don haka masu bauta ma Ramadan su bari su bauta ma Allahn Ramadan, wanda shine Allahn da ke da kwai a kowane lokaci. Idan ka ce Ramadan kaɗai ne zai zo ka bar abun da kake wanda bai da kyau, to in Ramadan ya fita kuma ka dawo akan abun da bai da kyau, ko kuma a Ramadan kaɗai za ka yi sallah, da Ramadan ya wuce an bar cika masallatai, to Allahn da ake ma sallah a Ramadan shine Allahn da ake ma sallah a wani wata wanda ba Ramadan ba. Kenan mu bauta ma Allah bauta ta gaskiya. Malam ya ce abu na gaba, wada'u bi nujhi sa'i lil ibada, sannan kayi addu'a da samun tsira, da samun ka samu rabo, bi nujuhi sa'i, da samun ka samu rabo akan aikin da zaka yi lil ibada, na ibada, wal khairi, da ayyuka alkhairi, wattuqa, da tsoron Allah, waliz zahada, da gudun da zaka ma duniya a cikin wannan wata mai albarka. Kenan menene zaka yi? Na farko shine ya ce kayi addu'a ka tuba, kuma a gaba sai ya ƙara ce maka kayi addu'a. Addu'ar da zaka yi a wannan gaba ita ce ta annajaha, shine ka samu nagarta, ka samu tsira, ka samu aikin ka ya zamanto karɓaɓɓe a wurin Allah. Duk aikin da zaka yi na ibada, duk aikin da zaka yi na alkhairi da tsoron Allah da gudun duniya, idan wannan aiki bai karɓi, wannan aikin banza na kai. Allah Maɗaukakin sarki yana ambata a wasu mutane yake cewa duk aikin da suka yi faja alnahu haba'an mansura, wannan aiki sai muka sheke shi gaba ɗaya saboda Allah bai karɓa ba. Kuma Allah ya ce inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqin, Allah yana karɓa aiki na daga masu jin tsoron sa sai ya karɓa musu. Dan haka magabata na ƙwarai idan suka yi aiki suna ganin cewa bata ƙare ba, to za su roki Allah dan ya karɓa musu wannan aikin da suka yi. Amma mu muna ga da mun yi aiki to shikenan aikin nan ya tahi har sama ta bakwai. To ba wannan ne ba magabata ta ƙwarai suke yi. Magabata ta ƙwarai na ƙwarai idan sun yi aiki suka ƙare, kana jin har annabawa Allah wa iz yarfa'u Ibrahim alqawaid min albayt wa Isma'il rabbana taqabbal minna, Allah ka karɓa muna. Allah ya ce ku yi, suka yi, da suka ƙare suka ce Allah ka karɓa da gare mu. Ashe kaga dakka yi burin cewa aikin da kai kawai ya tahi sai wurin Allah. An gane? A kai tunanin kuma Allah ya karɓa. Aiki nawa kai na ibada ka ƙare baka ce Allah ya karɓa maka ba, to kana ganin cewa yayi na, to eske ma kana ga zai wuce kanka. To wannan abu ne wanda ya kamata mu lura da shi ƙwarai. Idan mun gama ayyuka na alkhairi mu yi fata Allah ya karɓa muna ayyukan mu na alkhairi. Mala yake cewa haqiqa akhi maqasid siyami, ya kai dan uwana ka haƙiƙance abunda azumi yake nufata, abunda nufin azumi, ka haƙiƙance waɗannan ababen. Duk abunda azumi yake da buƙata to ya kasance ka san shi. Wani irin sani? Sai mala ya ce ma'rifatan bil ilmi lil marami, ka san shi. Ma'arifa ya wuce ilimi. Ma'arifa idan aka ce wanga abu ma'arifa na, sanin da kan masa lalle ka tabbatu akan wannan sanin naka da kan ma wannan abun. Ka san da cewa sallar la'asar raka'a huɗu ake yi, wannan shine ma'arifa. An gane ko? Amma kuma abun da ba shi ba, to zaka iya kiransa al-ilmu ko kuma az-zannu ko kuma al-wahmu ko ash-shakku ai ƙasa. Amma da an ce abu al-ma'arifa, to abun da ka sani da ilimi ne yaqini haka yake. Malai ce bil ilmi lil maramil, ka samu ilimi saboda ka sami abun nan da kake maguri. Menene kake maguri? Shine Allah ya karɓa maka, samu maɗuɗuwar lada a wurin Allah. Saboda azumi kamar yadda Ibn Qayyim alaihi rahmatullah a cikin littafin sa na Uddatus Sabirin wa Zahiratus Shakirin yana cewa azumi shine dan adam ya kama kansa da ci da sha har zuwa daga fitowar alfijiri har zuwa faduwar rana. Wannan shine ake ce ma azumi. Sannan azumi yana ɗaya daga cikin nau'uka na haƙuri. Saboda a wannan gaba ya kasa yana labarta ababen da ake ce ma haƙuri, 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 haƙuri. To ya ce idan mutum yayi haƙuri akan ci ko sha na wani lokaci takaitacce, to sai a ce masa azumi. An gane ko?
To wannan azumin da mutum zashi yayi na saboda Allah maɗaukakin sarki ne ya ce a yi a wannan wata na Ramadan, wanda kwana 30 ne zuwa 29 zuwa kwanaki guda 30. Malai ce ka samu ilimi, wani ilimi? Sai ce wa hasilil ilman lazi qad aujaba, ka samu ilimi, ka tace ilimi wanda aka wajabta. Wa ya wajabta shi? Rabbul ibadi, ubangijin bayu, wallazi qad nudiba, da kuma ilimin da Allah madaukakin sarki ya nadabta, kenan ilimin da ya zo wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Nan malam yana ce maka ka san ilimi na abubuwan da suke wajibai na azumi, sannan kuma ka san sunnoni na azumi. An gane ko? Saboda mai ahadar ai ya ambata maka cewa ka san ilimi na ababen da ba wanda zai maka sai kai. Sannan kuma aka wajabta ma mutum duk abin da zashi to ya samu ilimi. Wala yahillu lahu ay yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukman lahi fihi. Duk abin da zaka yi to haka san mi Allah ya ce cikin wannan abun. To ko azumi ne, ko azumi ne in ka yi sa ba da ilimi ba cikin jahilci, to azumin nan naka bai yi ba. Sai ka yi sa akan ilimi sannan azumin nan naka yake tabbatuwa. Sai malam yake cewa min wajibil ilmi min al-ahkami, ka san wajibi ilimi na hukumce-hukumcen azumi darurata, wanda yake akan larura ba makawa sai ka san sa fil fiqhi. Wannan ilimi na fiqh lissiyamu shine ka san tabbaci fiqhun azumi ya yake, menene wajibin azumi, menene rukunnan azumi. Rukunnan azumi guda nawa ne ma ka sani? Rukunnan azumi guda nawa na? A guda nawa na rukunnan azumi? Rukuni na azumi wanda in babu shi ba azumi ɗa nawa ne? A ban ji ba? To, azumi yana da rukunai guda huɗu. Abu na farko shine tabbatar ganin wata. Idan ka ce gobe za ka fara Ramadan, to bai yi ba. An gane, dan ma ka tsaya jiran wani ya ce maka kawai bai yi ba. Sai an ga wata, an haƙiƙance ganinsa, sannan azumi yake tabbatuwa. Sannan abu na biyu, mutum ya ɗauki niyyar yin azumi tun farkon ganin wata, ya ɗauki niyya. Ba sai ka ce nawaitu siyamu shaharu Ramadan, ba sai ka yi waɗannan ababen ba. Allah ya san me cike cikin zuciyarka dama, azumi guda 30 ko kuma 29, wannan shine niyyarka. Amma wasu malamai suka ce dan ka ce na niyyar yin azumi guda 29 ko 30, ba kai ba kowa laihi ba, amma dai ita niyya muhallinta zuciya ne. Sannan wannan niyyar da zaka ɗauka ta isan maka har ƙarshen azumi. Idan kaga ka jaddada ta, to ka aje azumi ne da uzuri. Kamar mace tana haida ta aje azumi kwanakinta na haida, kamar mutum baya da lahiya, rashin lahiya wanda aka ce ka aje azumi ka aje, kamar mutum na halin baraguro mai tsanani ya aje. Waɗannan su ne ababe waɗanda idan suka same ka na katse azumi, to lokacin da zaka ɗora to zaka sake wata niyya ne. Amma matuƙar ba wani uzuri, zaka kwanaki guda 29 ko 30, to kawai niyyan nan guda ta tunda aka ga wata ta isan maka shikenan. Sannan daga an ga wata zaka ɗauki niyya har zuwa alfijiri ya hito kenan, har zuwa sahur. Idan kuma alfijiri ya hito asuba ta yi, kai lokacin nan ne aka ce maka an ga wata, to kaga baka kwana da niyyar ba azumi, saboda an riga alfijiri ya fito. To wannan kuma azumin zaka ɗauka, amma zaka rama a ƙarshe kenan idan wata ya wuce, kuma ka sake niyya a rana ta biyu kenan. To wannan shine abu na biyu. Sannan abu na uku, mutum ya riƙe daga ci ko sha, shine shi ma yana cikin rukuni na azumi. Idan mutum yana cin abun sha ko yana cin abinci, ya ce maka azumi yake yi ko ɗan midi yake yi, to wannan ba azumi ba yake yi, ya kada ƙa'idodi na azumi. Sai dai ga yara, dan a koya musu azumi sun iya su yi ɗan midi dan a koya musu, amma kai babba, to idan ka ci ko ka sha da gangan a cikin Ramadan, ka kare azuminka, kuma lalle lalle baka da azumi a wannan inin da ka kare sa da gangan. To sannan sharaɗi na a rukuni na huɗu shine mutum har ya kai azuminsa zuwa faɗuwar rana. Idan rana bata faɗu ba, lokaci bai ba, ka sha ko ka ci, to azuminka bai tabbatu ba. Waɗannan su ne rukunai guda huɗu wanda sai sun tabbata azumi ya yiwu. Wannan su ne wajiban da ya kamata kowa ya riƙe ya san da su.
To malam yake cewa waɗannan ababen mutum ya san, sannan kuma ya san sunnoni na azumi. Me sunnonin azumi? Sunnonin azumi tun daga buɗan baki, da mi zaka buɗe baki, ka fara da dabino, yana ɗaya daga cikin sunnar buɗe baki annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. In baka samu dabino ba, ka samu ruwa ka sha, sannan kuma da kaza da kaza da kaza, haka zaka yi tasha ana gayin waɗannan sunnonin na azumi. Kenan mutum ya san wajibai, ya san sunnoni. Min wajibil ilmi, sannan malai yake cewa wal ta'rifil masnuna an khairil wara. Sannan ka san al masnun shine da ya ambata a baya na annadab, kuma bayan ka san ababen da suke na hukumce hukumcen wajibi, kuma ka san sunnoni wanda suka fito daga khairil wara, shugaban tahalikai, mafi alkhairin tahalikai annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ka san meye sunna annabi a cikin azumi, ya annabi yake ɗauka azumi, ya yake aje azumi, da mi yake farawa, da mi yake karewa, mi yake yi a cikin wininsa. To wannan duk san sunnonin annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin azumi idan kana son azumin ka ya samu kamala, ya samu nagarta. Mala yake cewa likai takuna abidan mustafsira, saboda ka san ka zamanto mai bauta kuma mai yin bautan na akan basira. Amma idan kana bauta kana azumi, baka azumin nan akan basira, to ka tabbatar da wannan azumin naka dai ga yanan yana tangalniya. Allah ya ba mu ikon yin azumi da duk ibadodinmu akan basira. Mala ya ce wa qadah zina da himmatal aquli bil fadli lishari min al manquli. Wa qadah zina da himmatal uqul, sannan ka nutsa cikin tuntuntuni na hankalinka da zaka sawa bil fadli, da sanin falalan wannan wata na azumi, lishari, ka san falala ta wannan wata na azumi, min al manquli, na ababen da suka fito na manqul, abun da aka tsiranto su daga manzan Allah da magabata na ƙwarai akan azumi. Ka tace kwakwalwarka, in ji malam, akan sanin menene ya zo na falala ta watan azumi. Allah Maɗaukakin sarki a Alƙur'ani ai ya ambata mana cewa qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi wa bi zalika fal yafrahu. Allah ya ce ka ce da rahama Allah da falalarsa, to akan haka ku samu farin ciki. Kenan kaga idan Ramadan ya zo akwai falalar Allah, akwai rahamarsa ko, to kai farin ciki da zawar Ramadan, sannan kuma kasance cikin masu ibada, ibada ta gaskiya. To mala yake cewa ka zamanto ka himmantu, ka zamanto ka sa tunani a cikin sanin falala da ta zo game da watan Ramadan. Daga cikin falaloli na watan Ramadan, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a ruwayan Nasa'i, manzo Allah yake cewa man sama Ramadanan imanan wahtisaban gufira lahu ma taqaddama min zambihi wa ma ta'akhkhara. Duk wanda yayi azumin watan Ramadan, wannan azumi yayi sa yana mai neman lada ga Allah, an gafarta masa zunubansa wanda ya gabatar da wanda ma zai yi a gaba, duk an gafarta masa. Kaji fa a wasu ruwayoyi kana ji ana man sama ramdana da imana wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min zambihi, duk abin da ya gabata an gafarta mai na zunubinsa. A ruwayan Nisa'i manzo Allah ya ce wa ma ta'akhkhara, da zunubin ma da baka yi ba a gaba Allah zai gafarta maka. To wani irin zunubai ne Allah yake gafartawa? A cikin Alƙur'ani Allah ya ce in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum, dai kenan, wa nudkhilukum mudkhalan karima. Idan kun nisanci mayan laifuka, to Allah ya ce za mu karkare muku ƙanana. To a wannan mas'ala ta gafarar zunubi, idan mutum yayi azumin watan Ramadan, to wannan zunubi ana nufin zunubi ƙarami ne, ba da mayan zunubai ba. Meye dalili akan haka? Hadisi ya Imam Muslim ya fitar da hadisi a cikin littafin sa ingantacce, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake cewa juma'atun ila juma'a wa ramdan ila ramdan kaffaratan lima bainahuma izajtunibal kaba'ir. Manzala ce Ramdan juma'a zuwa juma'a, Ramdan zuwa Ramdan, ana gafarta maka abin da yake tsakanin su idan ka nisanci mayan laifuka. Ashe idan kana taɓargaza, kana mayya mayan laifuka, to wannan gafarar ba za ta shiga ba, shi sai ka yi mi, sai ka tuba, abin da muka ambata a farko. Allah ya ba mu ikon tuba, Allah ya gafarta mana zunubanmu wanda muka aikata da wanda za mu yi. To mala yake cewa bayan ya ambata maka haka, sai yake cewa Falta'tani bi fadli hazal fadli, ka himmantu da falalan wannan wata mai falala. Ai falta'tani bi fadli hazal fadli, ai haza shahril mufaddal, ko kuma haza shahr Ramadan. Ka himmantu da falala ta wannan wata mai falala. Ka san meye falala, saboda abun da kake sani na falala abu, idan ka san sa lokacin nan zaka kama wannan abun da kyau da himma, da kuma ba za ka sake shi ba. Misali, idan ka san da cewa wanda yayi arwalla, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum ya wanke hannunsa, duk abun da ya taba na haramu an yafe masa. Idan mutum ya kwaskwara baki, duk abun da ya ci na haram, kaga an yafe masa abun da ya ko na magana. Idan ya shaka hanci, idan ya wanke huska, idan ya shafa makai, idan ya wanke hannuwa har ya wanke cinai, manzo Allah yana cewa mutum yana fita ne naqiyan minaz zunubi, kana fita baka da zunubi ko dai, idan kai mi, idan kai arwalla kadai. To wannan ka san me kenan? Ka san falala ta arwalla. To lokacin da ka san falala arwalla, ashe in ka zo yin arwalla ya zaka yin ta? Zaka yin ta ne da himma, zaka yin ta ne da ya kamata, zaka yin ta da taka tsantsan. Saboda mi? Saboda ka samu waccan falala da aka ce. A rayuwar duniya idan ka ji an ce ga wani aiki in ka zo za a baka kaza a wata, ko za a baka kaza idan ka kare, ya za ka yi wannan aiki? Ha? Za ka kama jikinka ko? To kaga wannan aiki na duniya fa za ka kama jikinka ka yi shi da kyau, saboda ka san falalar da za ka samu idan ka kare. Za ka so ka kare kuma ka yi shi da kyawu. Wannan shine abin da ake kenan. Idan ka san falalar abu, ka san recompense kin da za ka samu a ciki a ƙarshe, ka san menene ke jiran ka a gaba, to zaka bar duk wani abu da bai da kyau a cikin wannan abun ka yi sa da kyau. To shine nan mala yake cewa idan ka san waɗannan falaloli na watan azumi, to zaka yin watan azumin ka da kyau da yin ibada a cikin kulawa da bata himma da kyau. Malam yake cewa wal ta'atani bi fadli hazal fadli li ta'budallaha ko bi azmil fahli. Malam ya ce ka himmantu da sanin falala ta wannan wata na azumi mai falala, li ta'budallaha, saboda ka bauta ma Allah, bi azmil fahli, da niyya wadda take ta musamman, da niyya wadda take bata da rago. To haka idan ka samu ka san falala na abu, zaka ba sa himma ka yi sa da kyawu. Mala ya ce wal ta'tani bin nassi, sannan ka himmantu da sanin nassosin da suka zo game da falalan watan azumi, wal athari, da hadisai, wa ma ata fil babi, da abun da ya zo game da lamarin azumi, min akhbari, na hadisi ko na maganganun tabi'ai da atba'ut tabi'in. Kaga malam yana cewa ka san nassosin da suka zo game da Alqur'ani. Ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Allah ya ce ya ku wanda kuka yi imani da Allah, ku Allah ya wajabta muku azumi kamar yadda ya wajabta shi akan wanda suka gabace ku, saboda ku kasance cikin masu jin tsoron Allah. A wannan aya kadai an nuna maka cewa lalle azumi Allah ya wajabta shi. Abu na farko, sannan kuma yin azumi yana ɗaya daga cikin tabi'a ta bayu masu jin tsoron Allah. Mutum zai bar cinsa da shansa saboda Allah. Ga ka cikin ɗaki babu kowa, ga firigo, ga ruwa sun yi sanyi, ana zahi, ka ɗoka ka sha ka fito ka ce yau ana zahi ba wanda ya sani, amma ba za ka iya ba. Saboda mi? Saboda tsoron Allah da yake ci. Kaga la'allakum tattaqun ga ta nan ta tabbata. Kai in ba tsoron Allah ba, ba wanda isa ya hana ka sha waɗannan ruwan ka fito kuma ka ce jama'a yau fa ana zafi. Kun ba wanda zai ce maka wane gaskiya ka sha ruwa na ka ce haka nan, ba wanda zai gane sai Allah. To dan haka azumi Allah kadai yake baka sakamakon ladarsa. Dan haka ya ce as-sawmu li wa ana ajzi bihi ko ujazi bihi, azumi na wane ni zan saka ma mai yin sa. Saboda mutum yana barin cin sa, ya bar shan sa, ya bar matarsa amarya, ya bar ababen da yake yi, to saboda kawai Allah, saboda wannan azumin da Allah ya wajabta maka. To da haka Allah ya ce ni zan saka maka akan wannan abun. To a cikin ayoyin azumi da aka kawo tun daga kutiba alaikum ayyamun ma'dudat, Shahru Ramadan allazi unzila fihi alquran uhilla lakum al-lailatu siyamu rafs ila nisaikum. Aya nawa? Hudu suka yi bayanin azumi a cikin Alqur'ani mai girma. Baya an kare bayani akan azumi, ka bar ci, ka bar sha, hatta yatabayyana lakum khaytul abyad min al-khaytil aswad min al-fajr, thumma atimmu siyama ila al-layl wa la tubashiruhunna wa antum akifuna fil masajid, tilka hududullah fala taqrabuha, kazalika yubayyinu Allahu lakum al-ayati la'allakum tattaqun. Baya an kare magana akan azumi cewa gakkaci gakkasha, saboda Allah ya ce gakkaci gakkasha a cikin watan azumi ko? To wannan magana ta kare. Allah madaukakin sarki sai ya biyo ta akan cewa wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil wa tudlu biha ila al hukami lita'kulu fariqan min amwalin nas bil ismi wa antum ta'lamun. Allah ya ce sannan kuma ba ma a Ramadan kadai ba, wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil, cin dukiya tsakaninku da haramun, ka ci haram, ka ci dukiyan mutane a haramci. Allah ya ce wannan haramun na. Kenan kaga a watan Ramadan an hana maka ci da sha ko a cikin wini. Sannan kuma a wajen Ramadan ma sai aka ce maka in dai haramun na, wanda aka ce maka haramun na nan ma a wajen Ramadan duka haramun na. To wannan shine ababen da Allah madaukakin sarki ya ambata game da nassi na ayoyi akan azumi wal asar da hadisai. Mu ambata ɗaya daga cikin su, man sama ramdanan imana wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min zambihi wa ma ta'akhkhara. Sannan man qama ramdanan imana wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min zambihi. Falala ga tanan kala kala, kana ji ana cewa farkon azumi kaza, tsakiyar azumi kaza, ƙarshen azumi kaza, kuma ga dare da Allah yake cewa Lailatul Qadr khairun min alf shahr. To kaga waɗanga hadisai da ayoyi akan falala ta watan azumi kenan. Wa ma ata fil babi min akhbari, da kuma abun da ya zo a cikin wannan babi na azumi na labarai na magabata na ƙwarai yadda suke yi a cikin watan Ramadan. Wannan zai sa kai ma ka himmantu ka ce bari kai kamar su, saboda aka ce wa menene mawaki yake cewa mu yi kwaikwayo, fatashabbahu in lam takunu mislahum inna tashabbuhu bil kiramu falahun. Mu yi koyi da masu daraja saboda mu mu samu daraja. Wai ko da ba mu za mu zamba kamar su, to mu yi koyi da su. Allah ya ba mu iko koyi da masu daraja. Sannan mala yake cewa wa tali'il marwiya an akhbari, sannan ka leƙi abun da aka rawaito na labarai, mimma yusirul azma, abun da yake ƙara maka himma, kalki bari kamar ababen da aka fiddo daga manyan mutane. Kenan ka bibi menene aka ce game da azumi, menene mayya suka ce game da azumi, to wannan abun zai ƙara maka himma. Kaji an ce maka ga wani a Ramadan fa ibadar da yake yi ba ta da iyaka. A fara da shugaba babba dan babba, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Nana Aisha radiyallahu anha take cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mala'ika Jibril yana zo masa yana bitar Alqur'ani a cikin watan Ramadan. A cikin watan Ramadan manzo Allah mala'ika yana zo masa akalla so biyu ana bita Alqur'ani mai girma a cikin watan Ramadan. Sannan me wannan za mu zo a gaba akan sa. Sannan abu na mi sai aka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance mai kyauta. Wannan kyautar tasa tana karuwa a cikin watan Ramadan. Hatta ce ke cewa kyautan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tafi iskan da yake zawwa bayan an kare ruwa. Idan an kare ruwa ai akwai wani iska da yake zawwa mai daɗi, wanda in ka fito ka shaƙa sa zaka gani ababe sun koma yadda suke a cikin kwalka ko. To wannan kyautar da manzo Allah yake yi tahi wannan abun. Manzo Allah kenan. Mutane nagari yadda suke yin kyauta, gan ma ka tai nesa a ƙasashen Larabawa, a ƙasashen Laraba yadda ake yin kyaututtuka idan Ramadan ya kama to ba a yin sa a waninsi. Yadda ake ƙoƙarin buɗa mutum baki, duk wanda ya buɗe bakin mai azumi yana samun lada ta azumin nan da yayi. Wani yake cewa da ɗan adam ya san abin da wancan yake samu da ya ƙi ya amshi wannan abun saboda daga ya hana mu wancan lada. Ɗan adam ka san lokaci akwai mako. Wani ɗaya daga cikin mawaƙan Laraba yana nuna yadda ɗan uwansa yake da mako, ya ce wani saboda makonsa inda yana iya taushe harshensa ɗaya ya yi shaiɗa da guda don ya yi rezarben wancan da ya yi.
To wasu ƙasashen Laraba mafi yawa, mafi yawa, in ma ban ce duka ba, to idan Ramadan ya kama zaka ga yadda ake yi ma mutane ayyuka na alkhairi. Wai har mutum na neman ina mai zauwa a buɗa masa baki, ga kaji, ga zabi, ga tsuntsaye, ga minana, ga fam, ga kaza, amma nan kuma subhanallahi. To wannan ababe ne wanda ba su yi ƙarhin mu ba, kuma kowa ya daidai gwargwadonsa. Allah yana ganin niyyar kowa, kuma Allah zai biya kowa daidai abin da yayi. Allah maɗaukakin sarki yana ambatan cewa abin da kuka ci, allazina yunfiquna amwalahum bil-layli wan-nahari sirran wa alaniya walahum ajruhum inda rabbihim wala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Wanda suke ciyar da dukiyarsu dare da rana, ɓoye da bayyana, suna da sakamakon su a wurin Allah. Amma kaga yadda waɗancan mutanen suka kama falala ta watan Ramadan, yadda kaga ana yi, ana kowa yana ƙoƙarin ya ga yahi wani, ana sauke ababe masha Allah a wurin buɗe baki. To waɗannan ababe ne wanda mu ma za mu yi daidai gwargwadon mu. Idan kunu ka iya yi kayo, akwai wanda bai da ma kuɗin kunu. Idan ƙosai ka iya yi kayo, idan ko ma menene kayo, ko ka dabino, ko ma menene ka ba mai buɗe baki, wani bai da wannan abun. Sannan wanda shi kuma bai yi ba, kuma gashi ta zuwa zargi wanda ya yi, ya ce su wane su za su kawo mutane ruwan koko, amma can su kuma su ci naman kaji da matansu a gida. Ina ruwanka? Ba abin da ya sha ma kai, wani bai da ma kuɗin da zai sha wannan kokon, amma gashi an ka misa banza, zai ɗauka ya sha, ya ce alhamdulillah, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bamu na gobe. To waɗannan su ne in ba a yi anniya ba suna koma cikin allazina yalmizuna almutawwi'ina minal mu'minina fi sadaqat. Allah ya ce wallazina la yajiduna illa juhdahum fayaskharuna minhum sakhira Allahu minhum wa lahum azabun alim. Ina tsoron waɗannan mutanen gasu wannan ayat ta buge su. Allah ya ce su ne waɗanda suke izgili game da abun da mu'mine suke badawa na sadakoki. Yalmizuna almutawwi'ina min almu'minina fi sadaqat. Idan mutun ya ka ko kuka ce ruwan koko na ma ya ka, kai kuma komi baka ka ba. Kuma wannan mutuna Allah da kansa ya ce walladina la yajiduna illa juhdahum. Ƙoƙarin sana da ya samu ƴan kuɗin yayi kokon ya kawo. Allah ya ce fa yaskaruna minhu, ku tai ku riƙa musu izgili, wani ruwan koko za kai mutane. Allah ya ce tai kai tai, sakhirallahu minhum, Allah zai rama musu wannan izgili, walakum azabun alim, a lahira suna da azaba mai radadi. To waɗannan mu raba kanmu da wannan maganganun da ba su da yake ta ba su da kai balantana gindi. Mu raba kan mutun ya ka koko, Allah ya saka da alheri, ya ka dabino, Allah ya saka da alheri, nama ya ka, Allah ya saka da duk abin da ya ka, Allah ya saka da alheri. Ka raba bakinka kai shiru, gar ka zamanto cikin wanga aya. Wanga aya tana tsawatarwa ne akan masu zargin masu ka sadaka. Kuma tura suka ce malai zaman lalancin abun su ba su mai. Duk masu wannan zantutuka su komi ba su yi. Allah ya sauwaƙe. To malam yake cewa wannan abun yana da kyau ka sansa, wanda ya fito daga magabata na gari. Malam ya ce nasihati, nasihata da zan maka in kana son ka san waɗannan ababen, malam ya ce lata'ifal ma'arifi, ka samu wani littafi da ke da suna lata'ifal ma'arif, wanda yake ka latifa, yake ka ababe waɗanda suke na ilimi, ilimi mai tsada. Fa kun bihi, kuma ka kasance da wannan littafin muhtafiyan kal arifi, ka kasance ka riƙe shi ƙyanƙyan, ka san abun da ke cikin sa gaba ɗai, sannan kuma ka zamanto masani a kansa. Wannan littafi na Lata'iful Ma'arif wanda ya rubuta sa Ibn Rajab Al-Hanbali alaihi rahmatullah. Ibn Rajab Al-Hanbali ya rasu hijira na da shekara 795, yana ɗaya daga cikin manyan malamai da aka yi a duniya ta musulunci. Ibn Rajab Al-Hanbali a nan ma kusa-kusa yana da littafin sharhin Arba'un Nawawi wanda yake da suna Jami'ul Ulum wal Hikam. Ibn Rajab Al-Hanbali a cikin wannan littafin nasa na Lata'iful Ma'arif ya kawo ababen da suka tabbata ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da sauran magabata na gari game da falalan waɗansu watanni wanda aka gaye su, da kuma waɗansu kwanakai da kuma waɗansu ranaku masu falala. To daga cikin wannan littafin nasa ya ambaci ababe masu tarin yawa na falalan watan azumi, da yadda ya kamata ka tattali ka shirya ma watan azumi, da abin da ya kamata ka yi a cikin watan azumi.
Wannan littafin ka neme sa, wanda baya da shi ya dago mana hannu mu tura mai shi WhatsApp ya ta karantawa. Sunan littafi Lata'ifal Ma'arif na Ibn Rajab Al-Hanbali, Allah ya daɗa mai tsira. Mala yake cewa wa azim ala tajridi wal inaba, sannan ka himman ka sa niyya ala Tajrid, akan hita daga duk abun da kake yi wanda bai da kyau, ka tube daga duk abun da kake bai da kyau, wal inaba, da mai da kanka da Allah, bi taubatin, yin da yin tuba ta hadi, ita wannan tuba tana shiryar da kai ilal isaba, zuwa da samun abin da yake daidai. Mala ya ce ka yohinta akan abun da kake yi, ka maida komi naka ga Allah, sannan kai tuba. Wannan tuban yana shiryarwa zuwa ga abin da yake daidai. Allah ya sa mu tuba, Allah ya haɗa mu ya datar da mu abin da yake daidai. Mala ya ce fatub, kuma ga yadda zaka yi tuba, zaka tuba ne, Mala ya ce bi mahadil qalbi, da tatattar zuciya, littawabi, dan wannan mai karɓar tuba Allah kenan, yuftah lakal mausuda min abwabi. Idan ka tuba ga Allah, Allah zai buɗe maka ƙofofi wanda aka taushe maka. Duk wanda ya taushe ma ƙofa, to kama Allah, wannan ƙofar za ta buɗe insha Allah. Man daqqal baba walada ko wanda ya kamma bugawa to za a buɗe. Har Allah yana kiran masu imani akan cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'awatad da'i idza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Allah ya ce idan bayuna sun tambaye ni wai ina ina, kace ina kusa wajen karɓa musu duk abin da suke so. Abu guda za a yi shine su roƙe ni zan ba su. Roƙo kuma da za ka yi Allah ya baka, za ka cike ƙa'idodi wanda aka sani na karɓa addu'a. To malam yake cewa lalle lalle ka tuba da tsantsar zuciyarka, ba kana istighfari kana tuba ba kuma kana komawa abin da baya da kyawu. Sannan kuma gakka bari mutuwa ta zo maka baka tuba ba. Idan mutuwa ta zo maka baka tuba ba, to ba a karɓa tubanka.
Kawo kullum ba abin da zai sa ka sauke Alƙur'ani, ka sauke a kullum. A magabata akwai ɗaya daga cikin Imam Shafi'i yana sabka guda 60 a cikin watan Ramadan. Ya yi sabkar Alƙur'ani a cikin wuni, sannan kuma ya yi sabkar Alƙur'ani da dare. Sabka 60 yake yi. To wannan kuma za ka ce mani kamar ya ci karo da hadisin manzo Allah da yake cewa wanda ya karanta Qur'ani ƙasa da kwana 3 bai fahimtar sa. Wannan ana zance karatu lokacin kai fahimta za ka yi ta Alƙur'ani, fahimta za ka yi kai yanzu ɗalibi na. A in ka zamanto kai ka zamanto ka shahara malami, to za ka iya karanta Alƙur'ani. Nan ana zancen lada kake so ka tara a cikin wata mai falala. Wannan ba laifi ka karanta yadda sai na Usman ma yana yi da sauran duk magabata suna yi. Kenan in ka zamanto masha Allah kana iya sabka guda 60 a cikin watan Ramadan, ɗai da safe, ɗai da ɗai cikin wuni, ɗai cikin dare. Wanda ya shirya zai yi haka ya ɗaga hannunsa ya ce Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Wasu kuma an ci zai ya yi kafara ga can kuma matasa. To. Ha? Lakin za mu cike ko? Ya ayyuhal ladina amanu awfu bil uqud. A'a. To. To shi kenan. Wannan dai ina zaburan makanmu akan mu samu mu karanta Alƙur'ani a cikin watan Ramadan. Dan Allah wanda suka sauke su sauke. Wanda ya san ya sauke Alƙur'ani ko an ba sa takarda an masa tafi an ce wane ya sauke, to cikin Alƙur'ani cikin azumi ka ƙara sauke. Wanda kuma yake alaran mana su muna da karatu na musamman gare su, ba nan can sauka guda ce ba. To, su ku bar mana su haƙurin su. A wannan kenan. Sannan kuma ya ce shay'an fa shay'an, kai kaɗan kaɗan. In shayi guda ka iya karanta ka yi, in shayi biyu ka iya karanta ka yi, in izifi guda ka iya karanta ka yi. In dai kana karanta izifi biyu, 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 biyu kullum, ka ga wata za ka yi sabka guda. Aƙalla dai wanda yake bai da saurin karatu kuma yake so ya sabka izifi biyu, biyu, biyu ga shi dai. Ka sai wannan Qur'ani mai izifi biyu, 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 mai ya 30 ko? Kullum sai ka ɗauki guda ka karanta, kullum ka ɗauki guda ka karanta. In kana kasuwa ko kana ina, ka samu dai lokaci ka karanta Qur'anin ka izifi biyu. Kaga da kan Ramadan ya ƙare sannan ka ƙare kai ma. An gane ko? Wanda kuma zai iya yayi uku uku ko huɗu huɗu, shi wannan shi ma ya samu kansa. Wanda kuma bai sauke ba, inda ya iya shi ma ya tai yana maimaita. Mata a cikin gida su ma su ta karantawa, ba maza kaɗai ne ba, har da mata. An gane ko? Kowa ya samu tasa falala, Allah ya ba mu iko. Malam yake cewa wa haris, sannan ka kai kwaɗayi ala tadabburin ma'ani, akan samun tadabburin ma'anoni na Alƙur'ani, ma'anoni kai ta fahimal ƙaula, saboda ka gane zance minar rahmani na Allah, ni Allah yake cewa da aya kaza. Kai tai, kai tai, afala yatadabbaruna alqur'ana am ala qulubin aqfaliha, am fala yatadabbaruna alqur'ana walau kana min inda ghayri llahi lawajadu fihi ikhtilafan kaseera. Kai ta tadabburin Alqur'ani, gane ma'anoni na Alqur'ani. Malam sai baka shawara, sai ce wastashibar tafsiri bi iktisari. Malam ce ka abokanci tafsiri wanda yake kawo maganganu a taƙaice, wanda ba a faɗaɗawa haka gane inda aka yi. Yanzu sai a ce ma ka ɗauko tafsirin Ibn Atiyya, Al-Muharrar al-Wajiz fi tafsir Qur'an al-Aziz, kai ta karanta. To sai an zo wani abu kamar sai inda ake ba, ka bace ciki. Wannan sai malamai. Ka ɗauko tafsirin Imam Tabari, kai ta karanta at-Tawil fi tafsir hadhihi al-aya, qala hadathana wani tayyib, sai kuma duk isa taƙaice. Malai ke cewa min gairi igraqin, ba tare da kayan zurfi ba, ladal asari, ka ɗauko hadisai cikin tafsiri ko wasu maganganu na sahabbai ko magabata na ƙwarai, ba tare da wannan ba. Kai ka san ma'anar aya, shi ne malai ke cewa bisa ka karanta aya ka san ma'anarta, karanta aya ka san ma'anarta. Mun gane ko? To sai malai ce ka jumlat tafsirin Ibn Sa'di, kamar dai tafsirin Imam Nasir Sa'di alaihi rahmatullah. Malai ce li'annahu, saboda wannan tafsiri na Imam Nasir Sa'di, lubbal ma'ani yahdi, yana shiryatar da kai zuwa ga ma'anoni wanda suke gwalagwalai, wanda suke na hankali, wanda suke ga sunan masu daɗi, rai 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 haka za ka jin tafsirin Imam Nasir Sa'di. Kenan malam ya ce ka saye tafsirin Imam Nasir Sa'di ka karanta a cikin Ramadan. Idan na san da dai kowa yana da shi ko? Gashi a gabana, Taysiru Karimur Rahman fi tafsir Kalamul Mannan
Imam Nasir Sa'di alaihi rahmatullah, mujalladi ne ɗaya haka, da yake yanzu an fara son kuɗin mutane, an fara buga shi mujalladi biyu. A haka zai wuce jaka 9. Jaka 9 kaga to ne in mutum ya sayi ya zai karanta, musamman gaban malami ka tai ai maka tiya baki ka hakura a ƙara Ramadan kai ma ka kare. Wannan shine tafsiri Imam Nasir Sa'di da kuke ji, gashi nan. Wannan tafsiri to ina ga in dai kana ɗalibin ilimi ba ma sai an gaya ma, saboda ka san shi kuma kana da shi kuma ka ba ka haddace ka shige. Saboda wannan a wannan zamanin to ba ta yadda za ɗalibin ilimi ya ce bai karanta wanga ba. Ban ce ba a karantar da shi shi ba. Saboda yadda yake da gwalagwalai ababe wanda suke masha Allah. In muna tafsiri kuna jin ina zancen Imam Nasir Sa'di. To ga yana. To malam ma da kansa ka ya ce maka sai wannan kai ke kan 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 kai ta karantawa zaka ga ababe na musamman a ciki. Ha. Faslun. Allah yake ga wani fasali kuma. Babu ruwa ko kuma duka an kai ta zai. Babu wani shi ko ruwa haka ko Lipton kuma ku sha don ku wartsake. Ko a ci gaba. To ni ma bari in aji. Faslun. ولتعتن بفقه أولى أولى كي لا تكون آسفا في الجلة. ما يتي ولتعتني ka himmantu bi fiqhi aula aula, da fiqhi na al-aula thumma al-aula, ko abin da suke ce ma al-ahammu thumma al-muhimmu, wanda yayi amma wanda ya fi shi za kai. Ga wanda yayi in kai, amma ga wanda ya fi in kai, to sai kai wanda ya fi akan wanda yayi. Mun gane ko? Idan kana iya yin sabaka guda biyu, to shi ne ya fi. Idan kuma sabaka guda kai, to yayi amma bai fi ba. To malai ce kai la takuna, dan ka kasance asiban fil julla, wanda ya fita a cikin abun da yake da haske, a cikin abun da yake ga yanan kwarara, kowa yana ganin sa bayyanannen abu. Malai ce misalan ladhi yahtamu bil masnuni, kamar wanda zai himmantu da abun da yake na sunnoni, wal farda, sannan da na farillai, qad alqahu duna lahuni, wanda ya haɗu da su ko kuma wanda ya zo da su amma kuma ba tare da ya sha wahala ba. Ka yi abun da yake na sunnoni, ka yi abun da yake na farillai, wannan haka ake so, kuma kar ka sha wahala, saboda addinin Allah sauƙi gare sa. Allah da kansa ma ya ce yuridu Allahu bikumul yusra wa la yuridu bikumul usra. Allah yana son sauƙaƙa muku ne ba tsananta muku ba. Manzo Allah ya ce dinullahi yusrun, addinin Allah fa sauƙi gare sa. To ba da yake cewa fa azimul farda, ka girmamar da abun da yake na farilla, wa qaddim sha'ana, sannan ka gabatar da sha'anin wannan abun na farilla, wa arif lahu maqamahu, ka sanar, ka san maqamin wannan abun na farilla, ka san me farilla kuma ya za a yi ka yi sa, wa kunhahu, da kuma haƙiƙanin sa, ka san yadda haƙiƙanin wannan abun yake na farilla da na sunnoni. Wal tajtanib, ma da ce ka nisanci ma yufsidu siyama, abun da yake bata maka azumi, duk abun da yake bata ma azumi ka nisance sa. Wa kullama qad yujibul malama, da duk abun da in ka yi sa zaka wajabta ma kanka zargi, mutane za su zarge ka, to ka nisance sa. Imam Shafi a cikin maganganunsa yana cewa inda na san idan na sha ruwan zahi, idan na sha ruwan sanyi, idan na sha ruwan sanyi mutunci na zai zube, ya ce da wallahi ban sake shan ruwan sanyi sai ruwan zafi zan ga sha. A sai duk abin da zai zuba maka mutuncin ka, ka nisance sa. To haka ma da yake cewa ka nisanci abin da yake bata azumi, ka nisanci abin da yake zubta maka mutuncin ka, wanda in ka yi sa za a zarge ka, a ce wanda ka yi kaza wanda bai da kyau, jama'a za su zarge ka, ko da ko wannan abin da ka yi ba haramun ne ba, amma abin da Hausa suke ce ma menene? Ana barin halal don kunya. To kaga wannan abu ne wanda Hausa sun yi magana wanda take da kyau. Malam ce ka nisanci abin da zai sa maka zargi, duk abin da suke bata azumi mun san su ko? A yana bata azumi da ci da sha da jima'i, yana bata azumi da gashi nan dai da magana ta ƙarya. Manzo Allah ce man lam yada qawla zuri wal amru bihi falaysa lillahi hajatun fi an yada ta'amuhu wa sharabu. Wanda bai bar zancen ƙarya ba, bai bar abun da yake na kiran ƙarya ba, to ya ma bar azumi Allah ma baya so. To da ababe kamar haka, malam sai ya ambaci cewa Ka kasratil kalami duna gaya, kamar yawaita magana ba tare da dukewa ba, ka zaman to radio ca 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 ca, kuma kana ɗauke da azumi, ka nisanci haka in malam, ka nisanci haka, ka nisanci yawan surutu. Duk surutun da za ka yi, ka san da cewa lada kake iya samu ko zunubi. Na Aisha radiyallahu anha tana ambato wannan magana, tana cikin Muwaɗɗa ta Imam Malik, a ƙarshe ƙarshe yana cewa na Aisha radiyallahu anha tace da muna ƙirga maganganunmu a cikin ayyukanmu, ana rubuta muna lada ko zunubi a cikin abin da za mu gai, to da mun rage magana. Wani in kan ya buɗe bakinsa, to kawai ya kai kenan. Sannan kuma rage baki, mutum ya yi kawaici, bai yawan ɗumi, yana ɗaya daga cikin ababe na hankali. Ne wani yake cewa iza tamma aqalul mar'i qalla kalamuhu, idan hankalin mutum ya cika to yana rage magana. Da kaga mutum na yawan ɗumi kamar mata, to yana yawan ɗumi dai ba kamar mata ba, to lalle lalle wannan mutumin, malam ya ce akwai hankalinsa na gaggina kasu ce kuma an shiga. A wannan yana nuna ashe cikar kamala ta hankalin mutum to yana rage surutu, ya bi magana ya shiru ya kama bakinsa. An gane? To haka ake so, musamman a cikin Ramadan, saboda duk abin da za ka gai ana rubuta kuma lada na gare ko zunubi. Menene ɗan adam ya kamata ya yi ashe idan ba a son ya ta surutun da bai da kyau? Sai ka koma a cikin littafin Ɗan Fodiyo na Ihya Sunna wa Imadul Bid'a, ya ce ɗan adam abin da za shi shine ya ta azkar, ya ta ambatan Allah, ya ta kaza, ya ta kaza, ya ta kaza, ya ta kaza. Ya nakalto haka ya ce daga Imam al-Ghazali. Imam al-Ghazali Sufi a cikin littafin sana, me littafin sa? Ha, Imam al-Ghazali littafin sa babba Ihya Ulumuddin, Allah ya saka da alheri. Wala littafin na Ihya Ulumuddin yana cikin ababe na musamman, a dai karanta mujalladin sa musamman na ɗaya gidan uku, ya yi bayan maganganu akan azumi da sauran maganganu wanda suke da fa'ida sosai, amma kai hankali da shi. A mana yake cewa ka rage ɗumi, sannan kuma wasu aidu na makasidin nihaya, da yin tahiya ba kama sai inda za ka ba. Ga ka kana ta tahiya amma ba san ma inda za ka ba. Ga ka ka kama hanya ka, amma in dai ka san inda za ka, to kuma sai kai ta tafiya in kana so. An gane ko? Dan ka je kuma wajen tafiya tafiya ka gamu da Dujjal, ai an ce Dujjal yana duniya, wajen yawon ka gamu da shi wata baya. To kai hankali da yawan tafe-tafe in dai da masu fa'ida ne ba. Kasuwa za ka kai kasuwa, ina za ka wani aiki wurin ka za tafi, ba da yi kana da azumi. Kai zuwa neman abin da yake fa'idantar da kai duniya ko lahira ko arziki, ba laifi. Amma ga kanan kana kai ka shiga nan ka fita nan, wannan kuma bai dace ba. Sai ka samu wuri ka zauna kai ta karatun Qur'ani, kai ta azkar, kai ta ko kai kwana ma yayi. Haka ɗaya daga cikin matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam take cewa a cikin littafin Imam Abdurrazzaq al-Musannaf, tace kai, azumi dai akwai falala, ga muna kwana kuma sai samun lada. To da ke ka kwana amma sai samun lada, saboda ni baka ma yi abin da zai zunubi ba da kana arwata mata zunubi. Amma ba a ce ba sai kai ta kwana ba, a'a. Wani kaga in ya kwanta to sai midi, wani kuma sai sanzayar, wani kuma sai an sha ruwa. Allah ya sauke. Ba a ce kai ta kwana ba, a'a, in kwana in ka gaji ka huta. In ba zunubin za ka yi, ƙara ka ce kai kwana ma ya fi. In zunubi ne za ka yi, to wannan ƙara ka ce kai kwana. A haƙun da dare ko ga abin da sai ka kwanta, ba wani abu da za ka yi, amma kana samun lada saboda ba ka kai zunubi ba. Ko da ka zo ka ta sha kanka zunubi. To mala yake cewa ka nisanci tafe-tafe in dai ba na fa'idodi ba. Waltajtanib fi kultatil anami, sannan ka nisanci cakuduwa da mutane. An gane ko? Cakuduwa da mutane inda dai ba abun alkhairi ne ba za a tsinana, inda za a yi ta samun zunubi a yi ta yi da mutane a cikin fadodi, ka nisanci haka. An gane ko? A kasarata hamin gairi ma zimami, kamar yawaita ma cuɗayya da mutane in dai ba wani abu ba da za ka himmanto da shi. An gane? In dai ba wani abu ne ba za ka himmanto da shi, to babu ruwanka da cuɗayya da mutane, samu wuri kai kaɗai ka zamna. In ma ka san wurin da ka zamna ana gulmace gulmace, ana ƙarya, ana waccan tayi kaza, to Allah ma da kansa ya ce wa idza ra'aita alladhina yahuduna fi ayatina fa a'rid anhum hatta yahudu fi hadisin ghairi fa in ma yunsiyannaka shaytanu fala taqul ba'da dhikra ma al-qawmi zalimin. Allah ya ce in ma ka tuna ka shi gaba. An gane? Dan ma ka zauna tare da su.
To wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya kamata shi ma gaskiya mu yana mai hankali. Duk inda za mu zama ya kasance babu tsintse da tsegumi. Wurin da ke da kwai nagarta za a yi ta karatun Qur'ani ko kuma a yi ta azkar ko kuma a yi shiru. Amma mutanen mu ne ba su iya zama ba su yi magana ba. Wai in ma an ga mutum ya yi haka ya yi shiru sai a ce wani injin kan lahiya. Su saboda dai kawai dai baki bai iya yin shiru. Amma wani tunani in ya kai tunani, mutum yana son ya samu kansa shi kadai, ya yi shiru, ya zamna, ya ɗan kai sama ko ƙasa, ya dahe kai, ya yi tunani, ya samu ababe na musamman. An gane? Amma mu mutane da an ga mutum ya zamna ya haka sai a ce wani ta kare mai, kai ta kare ba. To malam yake cewa lalle shawara dan ka zama tare da mutane in dai ba su tsina da wani abun alkhairi. To malam sai yana ba da shawarwari akan cewa wahris, ka kwadaitu ala majalisil akhyari, akan majalisai, akan mazamnai na mutane zaɓaɓɓu, kal ilmi, kamar majalisai na ilimi inda ake tafsiri, inda ake karatutuka, ya kasance kana da inda kake zuwa ko da sahe ko da rana ko da marece ko da dare. Kaga ai da azumi masha Allah a tafsiri ko ina yi ake yi, in ba a yi a anguwar ku, a anguwa da ba ta kuma ana yi, sai ka kai ka samu inda kake zuwa kana samun naka rabo. Ko kuma gashi nan a duniya ana yada tafsiran malamai manya, a ƙarye nawa wani na yi, a ƙarye nawa wani na yi. Ole da ka sa bai ga kai tala tala tsan WhatsApp, wanga ya ce, wancan ta ce, ka shiga nan, ka shiga nan, samu tafsiri guda da zaka saurare direct. Akwai na malaman mu da Sani Umar Rijiyar Lemo da sauran malamai wanda zaka iya fa'idantuwa da tafsirukan su. An gane? Amma ga ka riƙe waya, wani ba in ma azumi zai kama sai ya ce a nemo mai seri wanda ya kowace tsawo, seri wai zai ta kallo saboda ta bakin shi ya rage lokaci. To Allah ya sauke. Wannan ababe ko kuma mutum ya samu juye ya tai haka dinga dinga yana ya haka, kuma abin da yake samu na alkhairi. In ba ka samu zunubi ka dai bata lokaci. Ai yana ɗaya daga cikin ababen da mai ahlar ya jero na haramu, sai ce wal abasu, da wasanni wanda ba ka samun fa'ida ta ƙone ciki. Ga su can mutane sun ci gaba, sun yi nisa, kai kuma kana nan kana cewa muna son mu zama to kamar ƙasa kaza haka ha. To malam yana cewa lalle lalle ka riƙa zama majalisai na malamai, wasirki min al-abrar, da kuma majalisai na mutane masu gaskiya cikin barwantattun bayu. Allah ya samu a cikin su. Malam ya ce wa fasal akhi an adati ibada. Malam ya ce kuma ka raba kanka ya kai dan uwana da al'ada ta ibada, kai la tara asiyama misal al'ada, dan da kaga azumi kamar al'ada na. Ka ɗauki watan azumi da muhimmanci, dan ka ɗauki saka kamar wata al'ada ta wanda kawai a ya wuce shi kenan. Kamar sallah, tun ana sallah ibada, yanzu kuma an koma sallah al'ada. Ka ji wani ce bari ma mu tai mu yi mu huta, ka ji fa wai su yi su huta, an maida ta al'ada ce. A sallah ibada ce, azumi ibada ne, to ka ɗauka shi ibada ba al'ada ba. In ka ji an ce al'ada to baka himmantuwa da yin shi da kyawu, amma in ka ji an ce ibada to kan dan kai sai ka himmantu da ni yake bata sai me yake gyara sai ya ake yi kaza kaza duka. Wannan shine ibada. Kar ka ɗauki azumi a matsayin al'ada. Malai ce sannan wa haris, ka yi kwaɗai alal du'a akan yin addu'a bil ashar a lokacin asuba. Ka himmantu wannan lokaci ne mai falala. Manzo Allah ce yanzu da rabbuna tabaraka wa ta'ala fi kulli lailatin min al-layl ad-dunya al-layl ad-dunya fi akhir al-layl. Manzo Allah yana san Allah yana saukowa inda manzo Allah a ƙarshen kowane dare na duniya. Wannan lokacin da Allah zai saukowa, ina masu son gafara a ba su su tashi su roƙa, ina masu son arziki a ba su, ina masu son tababai aure ga sunan ga ta a baka, ina masu son karatu a ba su, ina masu son ko ma me kake so na alkhairi ka roƙi Allah ce a baka. Amma kuma wani yana ta yana bacci har da nishari. Kuma Allah ya yabi bayansa na ƙwarai, ya ce waɗannan bayan na wani gari kanu qalilan min al-layli ma yahja'un, ala ce wa bil ashari hum yastaghfirun. Cikin dare kaɗan da suke yin bacci. Kai Allah ya ce kuma ɗayan asuba ta yi su kammala istighfari suna addu'a. Ba ma nan kaɗai ba, wa fi amwalihim haqqul lis-sa'il wal mahrum. A cikin dukiyoyinsu za su baiwa waɗanda suka roƙa da wanda ba su roƙa ba suna wasu. Ga ibada, ga aiki, ga kuɗi kuma ga badawa.
Kaga mutum ya biya da mota, kace ku ci a nan, za mu ci a can. Wallahi sai ci a nan kuma ya ci a can, kai kuma ka ci a nan ba ci a can ba. Kawai ka yi aiki ka samu kuɗi. Dan haka ma sahabbai da kansu wasu ka ce zahaba ahlul dusuri bil ujuri, masu kuɗi sun tafi da ladan maɗuɗuwa, duk abin da suka yi muna yi. Suka zo manzo Allah a ƙarshe da aka ce zalika fadlullahi yu'tihi man yasha. Wannan falala ce da Allah yake ba wanda ya ga dama. Kai da an baka tana yiwa da ka zama abin da ka zama. To ka samu hali kuma kasance cikin masu ibada. Na haka manzo Allah ya ce ni'mal malu salih li rajul salih, ma da dukiya mai kyau da mutum nagari mai badawa. To Allah ya ba mu dukiya mai albarka. To manzo aka sama da yake cewa kasance cikin masu yin addu'a a ƙarshen dare a cikin watan Ramadan. Me yake so ya ja hankalin mu? Ku duba ku gani, wani abu ne wanda yake da fa'ida wanda gaskiya mafi yawa ba su risko shi. Yanzu kamar wani ƙarshe, wani lokaci ne cikin azumi yake ƙarshen dare, lokacin suhur. In aka yi suhur, daga wannan lokaci har zuwa a yi asuba, shi ne ake ce ma al'ashar. Mun gane ko? Ɗaya daga cikin malamai ke cewa wannan lokaci ba abin da yake shi falala. Tun muna yara yake gaya mana haka. Yake in aka ƙare asuba, to ba ka ta kwanta, tsaya shi ke sa a yi ta addu'a sai abun ga yake ta sai asuba ta a yi sallah. In kana so daga nan ka kwanta, ina ga daga can ne abubuwan suka taho. To kai ma ka fara daga wanga azumi, idan an yi asuba shiga masallaci kai ta addu'a, ko kuma tsaya gidanka kai ta addu'a. Wannan lokaci shi ne ake cewa al'ashar fa, shi ne ƙarshen dare. Daga kayi sahur ƙarfe 3:30, ƙarfe 4, to tsaya kai ta addu'a, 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 duk abin da ka so roƙa. In asuba ta yi, kai sallah. In kana so ka je ka kwanta ka huta. To in aka wannan wata na Ramadan ko, to abin da ka samu sai ka zo bara tun da ni ga abin da za a yi ko. To an raba.
Allahu Akbar.
To ma an agaji ya ce an raba. To a wannan abu gaskiya mu ni zan ce da Hausa da za a gane muhimmantu da shi. Don mu tai mu yi sahur kuma mu dawo mu ta zama ko mu ɗauki salula muna kaza, a'a, shi ne ake ce ma alasar. In ba ka samun sa a wajen Ramadan, to a cikin Ramadan yana da sauƙi ka same sa, saboda za ka yi sahur. To in ka sahur, samu ɗabbin ka koma gefe ka zamna, ka samu addu'a ka kai sai an yi kiran sallah, ka tashi ka kai masallaci ka asuba. Da an yi wannan wata, kai da kanka ka gane cewa lalle dai ababen da insha Allah sun tafi. To Allah ya ba mu iko. Wannan gaskiya abu ne wanda ni istidraki a kansa kenan dai muhimmantu da shi. To malai ce kazalika du'a fil iftari, kamar yadda za ka yi addu'a lokacin buɗe baki, ka karanta addu'o'i na buɗin baki kamar yadda aka sani, addu'o'i wanda kowa ya san su. Ko bismillahi aftarna, ko zahaba zamu wa batalatul uruq wa sabata al-ajr insha Allah. Duka ko ka yi bismillah, in baka iya ba ka sha, duka yayi. Kuma kan dan ka sha ruwa kana yi addu'a, ko bayan ka sha ka yi addu'a, saboda maganganu sun zo wani lokaci ne ake addu'a, kan da a sha ko bayan an sha. An gane ko? Wani malam ya ce in ba ka san, kana son ka yi daga cikin rigima, to in kan da a sha, bayan an sha ma ka yi, ba shi kenan ba. Ka yi abin da malaman fiqh ke cewa at-tahrit, ka kewaye ka yi duka, babu wani rigima. To muhimmantu da addu'a waɗannan lokatuka, Allah ya ba mu iko. To malam sai ya ce maka dai taharra ayya an takuna da'iyan, kai kirda dan kasancewa cikin masu yin addu'o'i a waɗannan lokutuka guda biyu, ƙarshen dare da lokacin buɗin baki, mazanna istijaba, sannan kana yin zaton Allah ya karɓa, kana yaƙinin ta Allah ya karɓa. Taharriya, kai kirda dan haka. Kar kai addu'a cewa wai shin ma an karɓa ko ba, a in kirda dan Allah ya karɓa in kai. Mun gane ko? In kai addu'a ka yi ta kamar yadda manzo Allah ya ce wa antum muqinuna bil ijaba, ku yi ta kuna yaƙinanta cewa Allah ya karɓa. Amma idan mutum ya yi addu'a yana wai wai ko kuma ayya ayya, to kuma ba kai ba, ba a ma karɓa. Sannan kuma gakka ce ta tai ta tai, ci gaba da yi ne, za a buɗe maka insha Allah. To malai ce ka yi addu'a kuma ka yi ta kana da yaƙinin Allah zai karɓa maka. Sannan malam ya ce wada'u abi bisa lil du'a, ka yi addu'a ta ƙwarai, yi addu'a ta gari, yi addu'a ta ƙwarai. Har wani malami yake ta ce bai san me yasa mutum yana roƙon duniya ba a cikin addu'a, cewa Allah ya ba sa wani abu na duniya. Ya ce ba ka roƙon lahira, Kai rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Kai ne duk gaba ɗaya. Amma kan ka ce rabbana atina fid dunya, su ne Allah ce wa ma lahum fil akhirati min khalaq. Ka roki duniya kyakkyawa, lahira kyakkyawa, haka ake yi. Ka yi addu'a ta gari, kuma kan kai addu'a ta katse zumunta, da kai addu'a ta Allah ya tsine ma wani, a kai addu'a ta kai ka gyaru, zuri'ar ka ta gyaru, ka samu abin ƙwarai a duniya da lahira. Mala ce lakum, kuma ku yi addu'a da kanku, ima kanka addu'a, kai ma iyayenka da suka mutu addu'a, wanda suke rayu kai ma ka musu addu'a, iyanka addu'a Allah ya shirya maka da su, matanka Allah ya sa hankalinsu ya ƙara kwanciya, mata guda gare ka Allah ya baka iko riƙewa, ka ji waɗanda suke da adalci ko ga abu ga shi nan dai addu'a kala kala, kasuwanci Allah ya sanya albarka, boko Allah ya taimaka wa duka, kai ta yi addu'a ta ƙwarai a kanka. Malai ce wali da ni da kamar ce da ni ma, to ni ma bari in ce maka wali wa ne ma za ta wali walahu da shi mai da ni ni ma dan kuma ce da ni ni ma ku sa ni cikin addu'o'inku. Ha wa kullu zibtila, sannan kuma da duk ma'abuci bala'i kamar addu'a, kamar ƴan uwanmu da ake nan ana rugurguza su a Palestine da sauran ƙasarmu da take cikin waɗanda haluka duka a yi ta addu'a Allah ya kawo mana agaji. Malai ce ka yi ma kanka addu'a, ka mishi addu'a, ni ma sai ni ce ka mini addu'a, sannan kuma ka yi ma duk wanda aka jaraba ka masa addu'a. Malai ce wastaqbal shahr al-karim fariha wa in takun ala al-bala'i qariha. Malai ce wastaqbal shahr, ka fuskanci wannan wata al-karim mai karamci, farihan kana mai farin ciki. Wa in takun ala al-bala'i fariha qariha, ko da ko ga kanan kana akan cewa wannan wata zai zo maka alhali baka da wadata, kana cikin bala'i. Ka san haka ake zanta ko? Wannan wata gaskiya zai zo ne amma mutane suna cikin hali na kaza. Sai kuma azumi ya zo kaga kai komai ma ba a ji. Kawai abubuwa suna ta zauwa min bayni aidihim wa min khalfihim. Ga suna suna ta zauwa ta sama da ta ƙasa. Allah yana ta kawo falaloli daban-daban, Allah ya kawo mana falalarsa. To azumi ne kaɗai ya kai hakan. Kadda a shige sa sai mutum ya ga kai ayya ko za a kai lahiya. Sai an shige ya ga kai abubuwan nan ba ashe a ci gaba ma da Ramadan. Sai wani ya ce a ci gaba da kullum a zaman to Ramadan, ka ce a ba wannan shine sunna Allah ba. In kuma aka zaman to kullum Ramadan, wata ran kuma za ka kosa ka ce Ramadan kullum ɗan adam nake haka. To duk bala'in da kake ciki ko rashin wadata ko kaza, kai dai mai da lamarin ka da Allah. Kuma abin da ya kamata ka duba shine abin da fiyayyen halitta annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce in kai ka ga abin da ke gare ka to ka dubi wanda yake ƙasa gare ka. Kar ka dubi wanda yake sama gare ka sai ka rena abin da Allah ya baka. In kai kana da jika 10 cikin aljihunka kuma ga Ramadan ta he, tuna wani bai da jika 5. Mai jika 5 ya tuna wani bai da jika, mai jika ya tuna wani bai da, wanda bai da shi ma ya tuna wani bai da lahiyar nema, wanda bai da lahiyar nema ya tuna wani ma ya mutu, Ramadan bai zo ba. Kenan kaga babu asara in dai Ramadan ya zo ma kana da lahiya. An gane? Dan ka ce bala'i ai sai mu tsananta ma kanmu kuma sai Allah ya tsananta muna. Amma in muka sanya yaƙini ba mu yadda tsammani ba ga rahama Allah, yadda Allah ce la tai asumin rahillah, duk ku yadda tsammani daga rahama Allah. Wala taqnatu min rahmatillah, shi ma duk ku yadda tsammani daga rahama Allah. In kuka yi haka to Allah zai kawo muku buɗi kala kala. Amma wanda yake kukan babu babu babu, to sai kaga kuma wannan babu ta kama sa. Amma mu muna da yaƙinin Allah zai kawo muna mamakon falalarsa sama da ƙasa. Allah ya kawo muna wanda suke tare da mu su ce amin. Ha ha, malam ya ce ta taho. A malam yake cewa fa inna fi mawasimu habbat biha, ya ce waɗannan suna ɗaya daga cikin mawasim, suna ɗaya daga cikin lokatuka wanda habbat biha rihu fadalin, wanda wani iska na falala ne yake zawa da su, rahmatan min rabbiha, saboda ya zamanto rahama ga ubangijin wannan lokacin. Waɗannan lokatuka masu falala, Allah mai falala yake ka su ga bayunsa nagari saboda su ƙara falala, su ƙara samun rahama Allah. Mun gane? So ɗaya ake Ramadan a shekara. To ka duba ka gani, Allah yana kawo wannan ne saboda a ƙara falala. Kaji an ce wala kad arsalna nuhan ila qaumihi falabisa fihim alf sanatin illa 50 ama fa akhadhatuhum tufan wa hum zalimun.
Annabi Nuhu Allah ya turo sa yana ma mutanensa gargaɗi shekara 950, 1050 yayi yana wa'azi. Allah ya ce fa ma amana ma'ahu illa qalil, ba wanda suka yi imani da shi sai ɗan kaɗan. Waɗannan mutane suka yi imani da annabi Nuhu, sai ka ga fa shekara nawa suka yi a duniya kenan? Aƙalla can shekara 1000 kawai. To shekara 1000, ibada ta shekara 1000 ya take? To kai kuma shekara ka nawa? Aƙalla za ka yi shekara 200 a duniya, aƙalla a ce 100 dai a duniya. To wancan 1000 ya yi, wannan kuma 100 ya yi, shekara nawa ke ekar tsakaninku? Shekara 900. To wace ibada ce za ka yi wanda Allah zai maka kwambulan wannan abin da ke tsakaninka da shi kanka kere sa? To shine waɗannan lokatuka na falala. Man ja'a bil hasanati falahu asharu amsalha. Wanda yayi abu guda za a bashi limki guda 10. Wata aya kaga an ce yudaifu liman yasha, yana lullumka mu wanda ya ga dama. Wanda ya azumi sai kaga an ce ana gafarta masa, ana lullumka masa. Lailatul Qadr khairun min alf shahr, dare dai kai ibada yayi wata 1000. To wannan abubuwa su ne ake cika cika sai mu kere su, mun gane ko? Amma in ba da haka ba da su za su kere mu. Amma mu mun san za mu kere su saboda manza Allah ya ce nahnu al-awwaluna sa nahnu al-akhiruna sabiquna yawm al-qiyama. Mu ne na ƙarshen zawwa a alƙiyama, mu ne za mu fara shiga aljanna. Sai mun shiga mun yi daram, daga nan wasu za su shigo baya. Allah ya kai mu aljanna lafiya. To fa malai ke cewa waɗannan lokatuka ne almawasim, lokaci ne wanda tsadadde. In ka ji an ce ma abu mausim, to tsada gare kenan. Idan ya zo ka himmantu da shi, kar ka yi wasa ya wuce ya barka ba kai komi ba. Malai ce wa hazir aki min lazzatil ijabi. Malai ce ya kai dan uwana, ina jan hankalinka, gattan lallabiya ta birge kanka ta kama ka bin nafsi da rayuwa, aw bil fi'l ko da aikin ka fi zalbara a cikin wannan babi. Gattan lallabiya birge aikin kai birge ka, ko kuma aikin kai birge ka a cikin wannan wata na azumi. Gakkare da ka birge kanka, gakkare aikin ka kuma ya birge ka, ka ce wannan azumin ma ya karbu. A'a, kana fata Allah ya karɓa. Karatun Qur'ani da kai kana fata Allah ya karɓa. Sallolin da kai ta yi kana fata Allah ya karɓa. Ke a ya ke sarakokin da kai ta yi kana fata Allah ya karɓa. Haka takka ce dukka birge kanka ce ai mu shikenan, a shikenan ba haba. Baka ji ana cewa ba a cikin hadisi Abdullahi bin Mas'ud, wani sai saura iris sai aka ce mi littafinsa sai ya rinjaye sa, fa ya amalu bi amali ahlin nar. Allah ya sani. To kullum ka riƙa fata Allah ya karɓa, kuma Allah ya sa ka mutu da imani, ka mutu musulmi. Tawaffana musliman wa alhiqni bis salihin ko alhiqna bis salihin. Allah ka ɗauki ranmu muna mu'minai, muna musulmi, kuma ka haɗa mu da mutane na gari. To ga aikin kai birge ka, mai adar ya kilga birge aikin da za ka yi daga cikin ababen da ba a so, wal ujubu, da ka birge kanka kaga cewa ai kai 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 wa. A'a, ga ka birge kanka, ga aikin kai birge ka. Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah, ɗalibin sa yana gai Ibn Qayyim a cikin littafin sa na Madarijus Salikin baina manazil iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, yana cewa malam yana karatu na musamman akan aya, yana karanta akalla tafsiri guda 100, kuma yana cewa mali bi shay wala ana bi shay. Yace ni ba kowa ne ba, kuma ni ba komai ne ba. Yana kaskantar da kansa, yana addu'a Allah ya da ka sanar da annabi Adam, ka sanar da annabanka, Allah ni ma ka sanar da ni. Ba su ɗaukar kansu wasu, saboda ba sa barin shaitan ya birge su. Amma shaitan yana birge ka kanka, ka ji kanka kai ka kai, to shaitan ya ribace ka kenan. Allah ya sauke. Malam sai ke cewa hatta tasira sayrata mudallai, har tafiyar ka ta zamanto tafiya ta mutumin da yake cikin sanin inda za sa, mutumin da yake sanin inda za sa. Tamshi kana tafiya ruwaidan kaɗan kaɗan wata ji, sannan ka tsira fil awwal a lahira. Ka yi tafiya ta musamman kaɗan kaɗan, sannan ka bar birge kanka, sannan ka bar aikin kai bar birge ka, Kullum ka yi fata Allah ya karɓa maka. Bayu na gari suna addu'a Allah ya karɓa musu ayyukansu idan sun bar watan Ramadan da wata guda 6, kuma su yi wata 5 suna addu'a Allah ya kai su Ramadan. Haka bayu na gari suke yi. A ƙarshe mala ya ce wallaha rabbi as'alu, ina roƙon Allah Ubangiji na al-ikhlasa ya sa na yi dan shi, alfalala ya haɗa mu da falalarsa, wa tawfiqa ya haɗa mu da dacewarsa, wal khalasa ya tace zuciyarmu akan yi dansa kawai. Allah ya sa mu kasance a cikin waɗannan ababe na yi dansa da samun falalarsa da samun dacewarsa, sannan kuma da ƙarfin zuciya a cikin duk abun da muke gabatar suwa ko kuma wanda za mu gabatar suwa a watan da zai zauwa. Wannan shine ƙarshen wannan manzuma, kuma waɗannan ababen da muka karanta muna fata Allah ya karɓa da gare mu. Allah maɗaukakin sarki ya ba mu amfanuwa da abun da ke cikinsu. Allah ya tsare mu daga aikin mu ya birge mu. Allah ya tsare mu daga mu birge kanunmu. Allah ya ba mu ikon mu birge sa. Allah ya karɓa mana ayyukan mu gaba ɗaya da za mu gabatar a Ramadan da wajen Ramadan. Inda muka yi kurakurai Allah maɗaukakin sarki ya gafarta muna. Inda muka yi kuskure Allah ya gafarta mana ya karɓa mana inda muka yi daidai. Kamar yadda nace muku, wannan manzuma a kusan jiya aka rubuta aka turo ɗaya daga cikin manyan malamai, Abul Ma'ali Az-Zahiri. Mu kuma muka ga ya kamata mu tarjama ta da harshen mu na Hausa saboda mu fa'idantu. Wannan yasa muka yi wannan. Kai ma idan ka tafi a gida mutanen anguwarku, a matsayinka na ɗalibin ilimi, ka zamanar da su, in ma baka karantar da su ita ba, ka musu talhisa abin da yake ciki. Idan ka tafi a gidanka, kai ma 'yan gidanka talhisa abin da yake cikinta. Idan ka tafi a duk inda kake, zaka kasance ka fa'idanci wani akan waɗannan ababen da ka ji, saboda kasance kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa masu koyo ko masu koyarwa, Allah ma yana cewa bima kuntum tu'allimuna alkitaba wa bima kuntum tadrusun. Wannan su ne rabbaniyai malaman Allah. Allah ya ba mu ikon zama malamansa. Wannan shine ƙarshen majalisin mu a wannan masallaci a wannan zango. Za a tafiya azumi insha Allah, sai bayan Ramadan mu ci gaba da tafsiri kamar yadda muka saba. Muna godiya ga Allah subhanahu wataala da ya nuna mana wannan lokaci lahiya, da ya ba mu lahiya. Muna roƙo Allah ya ƙara mana lahiya, Allah ya ƙara mana jinkirin kwanaki masu albarka. Sannan kuma muna godiya da 'yan uwa da suke ba da gudunmuwa ta musamman wajen zauwa sauraron karatuka daban-daban da ake yi da masu bibiya a kafafen yada labarai. Allah ya saka mana da alheri gaba ɗaya. Sannan kuma muna godiya ga 'yan uwa masu sanya hannu cikin aljihu su yi ayyuka na alheri don ganin waɗannan karatuttuka sun ci gaba, don taimakon masu yin ayyuka na alheri. Allah ya lullumka musu dukiyarsu, Allah ya sanya mata albarka, Allah ya tsare musu zuri'arsu, Allah ya tsare su da duk abin da yake da sharri na, Allah ya haɗa su da duk abin da yake na alheri na, Allah ya taimake su kamar yadda suke taimakon bayan Allah. Wannan kuma nassi ne ingantacce, manzo Allah ya ce duk wanda ya kware ma mumini wata damuwa ta duniya, Allah zai kware mai damuwar lahira a alkiyama. Allah madaukakin sarki ya saka musu da alkhairi. Waɗanda suke yaɗa karatuka musamman a AS Media, Allah ya saka musu da alkhairi. Masu kan karatu idan an yi a gidan rediyon Murya Adar, Allah ya saka musu da alkhairi. Su ma masu sanyawa a can, Allah ya saka musu da alkhairi. Duk wanda suke ka gudunmuwa ta shawarwari ko a kusa ko a nesa, Allah ya saka musu da alkhairi. ‘Yan uwanmu ɗaliban ilimi wanda suke shawara akan ababen da za a gabatar da sauransu, wanda ma ba a nan suke ba, Allah ya saka musu da alkhairi. Allah madaukakin sarki ya sanya musu a mizanin su. Allah ya taimake mu da taimakonsa da rayu sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya karɓa da gare mu. Allah ka kawo mana Ramadan lafiya. Allah madaukakin sarki ka karɓa muna. Allah madaukakin sarki ka taimake mu a duniya da lahira. To ina ga dare ya yi dare, waɗansu suna nesa masu iyalai, waɗansu kuma ga sunan kuma su dai ba abin da ya sha musu kai, saboda dai lura da masu iyali Bari a saki jama'a, kowa ya samu ya isa gida. Allah ya isar da kowa gida lafiya. Allah ya sa kowa ya iske iyalansa lafiya. Gwagwaro kuma Allah ya sauwaƙe. A wannan shine kamar yadda muka ce ƙarshen karatu da kuma dai gaba ɗaya a Ramadan. Ban san ba ta yi mu haɗu kuma ta yiwu ya kasance dai sai bayan Ramadan. Insha Allah in ma akwai wani program a yanzu dai ban san da shi ba, in ba a kwana ɗin gaba idan akwai za ku ji labari kamar kullum. A Ramadan za a tsaya a yi ababe, a yi ta karatu, a yi ta bincike da sauransu. In kuma dama ta bayu ta a yi wasu abubuwa ko tafsiri ko karatu ko wani abu haka, shi ma dai za a ga yadda ya kamata, inda ya kamata a yi waɗannan ababen. Wannan shine a taƙaice. Na san babu wasu tambayoyi ko? To jama'a, subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
جزاك الله خير.